Masana sun ce yanzu wannan kisan da aka yi da uban yaron da uwar shi da hi kansa yaron da Tutu Hafsa da mijinta da waye da waye, dukkansu kowa akwai wani interest ne da yake karewa har wannan abin ya zo yana faruwa. Ɗanku yana Kano, ko kuna Bauchi, ba aikin fari ba balle na baki. Yana muku return na wasu kuɗaɗe, yana tare da wata budurwarsa wanda matar aure ce, suna fita ko'ina, suna shiga ko'ina. Ba ku san me yake ciki ba? Me yasa ba ku tambaye shi aikin me kake a Kano ba? Kai mijin Hafsa, ya aka yi ka san wannan yaro sun taɓa nema da Hafsa? Muƙaddara baka sani ba. Shin ko baka sani ba, in ba kanin ubanta bane, me yasa ka yarje a bahi gida a cikin gidanka, a bahi ɗaki a cikin gidanka? Ko kanin babanta ne, bai halatta ya zo ya zauna a cikin gidan, dan ba huruminsa bane. Ya je ya nemi inda zai zauna. So duk idan ka bi abin, zaka ga akwai wani wato local arrangement na iskanci da samun abun duniya. Amma in ba haka ba, kana mijinta tana harawa motar miliyan 30, kai me yasa bata saya maka ba inda gaske ne? Ba wata mata ta zo da zakka gurin Annabi Muhammadu ba? Ta ce, "Ya Rasulullahi, ni mai kuɗi ce, mijina talaka ne. Shin menene kake gani idan ɗauki zakkar nan na bashi?" Manzo Allah ya ce, idan kin bashi zakkar, kina da lada guda biyu. Na farko kina da ladan sada zumunci, na biyu kuma kina da ladan zakkar da kika yi, kin ƙara danƙon soyayya tsakaninku, sannan kuma kin ainihin wato samu abin nan. Wannan shine abin da ya kamata. Idan dukiyar ta Allah ce, to ya kamata ta fara amfanar mijinki kafin kowa. Idan dukiyar ta Allah ce, ya kamata ta fara amfanar iyayenki. To amma me yake faruwa? Jami'an tsaro dai suna nan suna bincike. Shi dai wannan bawan Allah ya mutu, sai ranar kiyama Allah ne zai yi hukunci na ƙarshe akan hakikanin abin da ya faru. Domin duk abin da zaka ji daga gurin 'yan jarida da gurin jama'a, ya hatamilu an yakuna sidiqan aw kadiban, zai iya zama ƙarya, zai kuma iya zama gaskiya. Amma akwai yawma tubula sara'ir, yawma tatajalla al-haqa'iq, yawma tankashifu ad-dama'ir bayna yaday al-ha'ir wal mukabir. Ya ku ƴan uwana musulmi, ku sani wannan cin amanar yana nan yana faruwa a cikin al'ummar mu da yawa. Wallahi na waɗannan ne kaɗai ya bayyana. Mutum a gidansa wallahi bai sani ba, amma matansa suna cin amanar shi. Mutum a gidansa bai sani ba, ƴaƴan cikinsa suna cin amanar shi. Mutum a gidansa bai sani ba, matar da ya auro da sunna, ya biya sadaki, ya komai, tana hulɗa da wasu ƙartin banza. ‘Yan mata yau sun wayi gari ba abin da suke aikatawa sai baɗala, sai iskanci. Iyaye suna kallo, ba sa iya ɗaukar mataki. Yau an wayi gari ma idan ka zama ɗaya daga cikin mutane masu tsawatarwa da nuna abin da ake ba daidai ba ne a cikin gida, sai a koma ana zargin kai mai zafi ne, wani yana da tsatsauran ra'ayi, yana da zafi, ba ya ɗaga kafa. Gaskiya ne, wala Allah yana ƙoƙarin kar ya ɗaga muku kafa ne a nan duniya don gobe kiyama Allah ya ɗaga muku kafa. To idan kuka yarda a ɗaga muku kafa a duniya, wallahi tallahi gobe kiyama Allah ba zai ɗaga muku kafa ba. Saboda haka wallahi ni'ima ce, alheri ne mutum ya samu waɗanda suke jagorancinsa suna tsawatar mishi, suna nuna masa gaskiya, suna gaya masa abin da ya kamata. Sannan akwai iyayen da wallahi yadda wannan miji ya bar wannan baɗa da ta faru a gidansa har ta kai ga kisan kai, to akwai waɗanda su ma ƴaƴansu na cikinsu suke musu return, suna kawo musu duk sati ko duk wata, suna ba su wasu kuɗaɗe, ko ba su da yaƙinin ina yaran nan suke samu kuɗaɗen nan. Ka ci ka sha, in an taɓa ka ka ce talauci. Ni dai na san wallahi da talaucin lahira gara na duniya. Wallahi ni dai na san wallahi da azabar lahira gara ta duniya. Ni dai na san wallahi da kuncin lahira da bala'in lahira gara duk wani bala'i da zai same ka a nan duniya ya same ka, idan ka je kiyama Allah madaukakin sarki ya saurara maka.